Ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa sojojin Nijar sabbin sharuɗa waɗanda ta ce sai ta cika su kafin ta fara janye wa ƙasar takunkuman da ta ƙaƙaba mata. Ta bayyana haka ne a taronta na shekara-shekara da shugabanninta suka kammala a ranar Lahadi a Abuja. Waɗannan sharuɗa dai su ne: dole sojojin su amince da jadawalin miƙa mulki a ɗan ƙanƙanin lokaci, saɓanin yadda sojojin suka ce za su iya kwashe shekaru 3 akan mulki. Kazalika, ECOWAS ɗin ta buƙaci sojojin na Nijar su gaggauta dawo da kundin tsarin mulki. Haka kuma ta ce dole a saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da iyalansa da ma duk wani wanda aka kama bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin da ya gabata. Yanzu dai ECOWAS ta daɗe shugabannin ƙasashe uku, wato shugaban ƙasar Togo da na Saliyo da kuma na Benin, domin su gana da sojojin na Nijar, inda ake sa ran za su miƙa masa sharuɗa. Kuma ƙungiyar ta ce da zarar sojojin sun amince da su, to za a riƙa sakar musu mara, wato a janye takunkuman domin su numfasa. To sai dai fa ba a nan gizo ke saƙan ba, domin ECOWAS ta jaddada cewa idan sojojin na Nijar suka yi fatali da waɗannan sharuɗa, to su kwana da sanin cewa ba za a janye takunkuman ba, hasali ma za a iya amfani da ƙarfin soji a kansu. Amma wasu fitattun mutane, ciki har da tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya taɓa zuwa ƙasar Nijar domin yin sulhu tsakanin ECOWAS da sojojin ƙasar, ya ce ya kamata a cire wa Nijar takunkuman da aka ƙaƙaba mata ba tare da gindaya mata wasu sabbin sharuɗa ba. Ya roƙi ECOWAS da ta saka wa mutanen Nijar magani da abinci da kuma wutar lantarki, domin kuwa wahalar da ƙasar take ciki ta isa haka. Fatan 'yan ƙasar ta Nijar dai shine a samo mata mafita daga ƙangin da suke ciki, ko za su samu sa'ida.